Gwamnatin tarayya a watan Agustan nan da kuma bashin dala biliyan 6 da ta ke bin masu samar da kayayyaki, duk da zargin da ake yi na cewa ta gaza tura kuɗaɗen shigar mai, wato shigar mai zuwa baitul mali. Hakan na kunshe ne a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 7 ga watan Satumba na shekarar 2024, mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan SERAP Kolawole Oluwadare. A nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta ɗage ranar da za a koma makarantun firamare da na sakandare domin fara karatun zangon shekarar 2024 da shekarar 2025. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Balaraba Abdullahi Kiru, ya fitar a daren jiya. A cewar sanarwar, kwamishinan ilimi na jihar Alhaji Umar Haruna Doguwa ya ce yanke shawarar ɗage ranar da za a koma makarantun yana da nasaba da wasu dalilai na gaggawa. Sanarwar ta ce nan ba da daɗewa ba ma'aikatar ilimi ta jihar Kano za ta sanar da sabuwar ranar da za a koma makaranta. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Kabir Abdullahi Alhaji, wato gwamnan jihar Kano kenan, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya bayyana kudurinsa na fara aikin gina sabuwar gadar tsallaka titi a garin Imawa da ke ƙaramar hukumar Kura. Matakin da yana da nufin rage yawan haɗuran da suka addabi yankin, musamman akan hanyar Kano zuwa Zaria mai cike da yawaitar zirga-zirgar ababen hawa. Idan dai ba manta ba, a ranar Juma'a Arewa Rediyo ta rawaito cewa wani direban mota ya kaɗe mutane da dama akan babbar hanyar jim kaɗan bayan sallar Juma'a, kuma an samu asarar rayuka. Ranar kuma, gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya buɗe makarantar koyon tuƙi ta jihar Kano a hukumance. Cibiyar, wadda aka kafa ta a wa'adi na biyu na mulkin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an yi ta ne domin samar da ƙwararrun masu tuƙi kuma masu lasisi. A yayin bikin buɗe makarantar, gwamna Yusuf ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda cibiyar ta daɗe a rufe. A cewar gwamnan, makarantar ba wai kawai za ta koyar da tuƙi bisa ƙwacewa, wato ƙwacewa ba ne, har ma za ta taimaka wajen rage haɗuran ababen hawa tare da inganta harkar sufurin jiragen Kano, wato jihar Kano. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana rasuwar Hajiya Dada 'Yar Aduwa, mahaifiyar marigayi shugaban ƙasa Umar Musa 'Yar Aduwa, a matsayin rashi na ƙashin kansa. Ta rasu ne a yammacin ranar Litinin 2 ga watan Satumba bayan ta yi fama da rashin lafiya a asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Katsina. Da ke mayar da martani game da rasuwar ta a ziyarar ta'aziyya da ya kai ga iyalan 'Yar Aduwa Katsina, Jonathan ya ce marigayi ya Dada ita ce sanadin kai shi matsayin da ya kai. Tsohon shugaban ƙasar ya ce yana kan hanyar sata zuwa birnin Kigali na ƙasar Rwanda lokacin da ya ji labarin rasuwar mai taɓa zuciya. Ya ƙara da cewa yayin da ya dawo ƙasar na a ranar Juma'a, ya ga ya dace ya je Katsina domin yin ta'aziyya. Shugaba Bola Tinubu ya karɓi wasiƙa daga Ajuri Ngelale, mai magana da yawunsa kuma hadimin shugaban ƙasa na musamman kan harkokin sauyin yanayi, inda ya sanar da shi da yin murabus ɗinsa saboda wasu dalilai na kansa da kuma lafiya. Sanarwa da fadan shugaban ƙasar ta fitar ta ce shugaban ya amince da dalilan murabus ɗin Ngelale, ya fahimce su sosai tare da tausayawa al'amuran da suka kai ga yanke shawarar. Yayin da yake addu'o'i da fatan alheri ga Ngelale da iyalansa, shugaban ya yi fatan samun sauƙi cikin gaggawa tare da samun cikakkiyar lafiya ga iyalansa da suke cikin ƙalubale. Ya gamsu da ƙoƙarin Ngelale da sadaukarwar da ya yi wajen yi wa ƙasa hidima, ya kuma gode masa da irin gudunmuwar da ya bayar, musamman wajen ciyar da al'amuran ƙasa gaba da kuma jagorancin ƙoƙarin da ake yi kan ayyukan sauyin yanayi da sauran muhimman tsare-tsare. To, da wuya wata guda ya wuce ba a samu rahoton mutuwar wata wato mata masu juna biyu ba a garuruwan Gurduba da unguwar Bai da ke ƙaramar hukumar Ajingi a nan jihar Kano. Mata masu juna biyu a yankunan suna yawan mutuwa a lokacin ko kuma bayan haihuwa. Duk da cewa akwai asibiti a unguwar Bai da kuma wani ƙaramin asibiti wanda aka samar ma dukkanin kayayyakin da ake buƙata a garin Gwarduba, sai dai ana ci gaba da samun yawaitar mace-macen mata masu juna biyu a yankunan sakamakon matsalolin rashin ma'aikata. A rahotonmu na musamman na wannan makon, wakilin Mokola Ole Omoni ya yi duba kan yadda aka fi dogaro da masu karɓar haihuwa na gargajiya wasu sassa na jihar Kano. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Kaɗan ne daga cikin yankunan karkara ke cimma mafarkin ganin rayuwar matasan 'ya'yansu da kuma iyaye mata masu tasowa, sakamakon mace-macen mata masu juna biyu a yayin haihuwa a wasu yankuna na nan Kano. A jajiberan haɗa wannan rahoton, mun kai ziyara a unguwar Bai da ke ƙaramar hukumar Ajingi a nan Kano, inda wata mata mai suna Sammai Makamilu, 'yar shekara 20, ta rasa ranta yayin haihuwa. Sammaima ta shafa sa'o'i 15 tana naƙuda ƙarƙashin kulawar ungozoma ta gargajiya, sai dai ta gamu da ajalinta sakamakon zubar da jini mai yawa bayan ta haihu. A cewar ɗan uwanta Idris Musa, ta rasu bayan an samu dogon jinkiri na kai ta asibitin Ajingi da ke da tazarar kilomita 15.
Da aihuwa ta zo sai jijjiga ta same ta, ba a samu mota ba da gaggawa har jiki ya tsanata, sai da muka je asibiti muka dawo sannan ta haihu a gida. Matsalar ta ƙara dawowa, ana ƙoƙarin tafiya wani asibitin sannan kuma Allah ya mata rasuwa.
Baya ga abin da ya shafi wannan baiwar Allah, mata da dama masu ɗauke da juna biyu a karkara na mutuwa a lokacin haihuwa ko bayan haihuwa. A cewar shugaban kwamitin raya gurduba Yakubu Makama.
Duk wata za ka ga a kowace mazaɓa ƙaramar kuma a ciki akan samu mace-mace mata biyu zuwa uku. Bai zai nasaba da irin wannan matsalar rashin mata masu karɓar haihuwa a irin wannan asibitocin na basic ba. Muna da asibitoci guda 10, sannan muna da quarters guda ɗaya. Amma a ciki asibiti biyu ne kaɗai ke karɓar haihuwa.
Jami'in kula da asibitin Suleiman Sabin ƙwararren ma'aikacin lafiya ne wanda zai iya karɓar haihuwa, amma mata masu juna biyu ba sa amincewa la'akari da addini da al'ada.
Dukkan mutumin da yake yana da karatu irin namu akan koyar da shi yadda zai karɓa haihuwa gaskiya. Idan har ta kama yanayin in ya zo haka, kawai mukan yi abin da ya kamata domin a ceci rai.
Daga baya mun samu labari daga hukumar kula da cibiyoyin lafiya matakin farko ta jihar Kano kan cewa an sallami ungozomar da hukumar ta PHT ta ɗauka ne sakamakon rashin cikakkiyar kwarewa da kuma cancanta, wanda barinta ta ci gaba da aiki ya saba wa ka'idar doka. Duk da tsare-tsare irin na BHCPF da ke da nufin magance matsalar mace-macen jarirai da mata masu haihuwa a Kano, har yanzu da sauran rina a kaba, inda alkaluma ke nuna cewa mutum 25,000 ke mutuwa cikin 100,000 da ake haifa. Wani rahoto na Nigerian Health Watch a shekara ta 2020 ya nuna cewa kashi 21.5, ma'ana mutum biyu cikin 10, na haihuwa ba tare da ƙwararrun ma'aikatan lafiya ba. Ire-iren waɗannan matsaloli da ake fuskanta ya sa aka dakatar da shirin na BHCPF a watan Disambar shekara ta 2023, kamar yadda jami'ai a wuraren da muka ziyarta suka tabbatar.
Da aka fara yin basic, an ba mu dama mun ɗauki midwives, muna biyan su. Daga baya kuma sai aka ce a dakatar, da suka tafi sai zamto babu waɗanda suke zuwa.
Wannan gagarumin giɓin ya sa mazauna yankunan karkara suka fara neman mafita ta hanyar samar da ungozoma ta gargajiya. Wasu daga cikin ungozomomin da muka tattauna da su a ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Ajingi, ciki har da wadda ke amfani da wani ruwan laƙani, sun bayyana irin gudunmawar da suke bayarwa a ƙauyuka, duk da cewa sun amince akwai haɗari.
In ni zan karɓa haihuwa, ina da addu'a a baka. Daga bismillah na ɗauko abin da na iya na yi na tofa na shafe ta. Idan na ga an samu lafiya sai in yanke cibiya. Idan na ga kuma abin ya fi ƙarfi na, sai mu tafi asibiti. Ban taɓa ganin haka ba, mace ta mutu a hannu.
Don wani lokacin har yi huɗu ma sai na yi a rana. Maganinmu na gargajiya wasu suna karɓa gaskiya. Ko kwanan nan ma an yi a can, dan Allah ya mara rasuwa kafin a haife shi.
Za su kai wajen shekara 20 ne. In han haihu, in mun ga zubar jini ta yawa, sai a ɗauka da mu sai a je asibiti.
Domin magance wannan batu, shugaban ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantun jinya da ungozoma da ke nan Kano kuma shugaban kwalejin koyon aikin jinya ta Ɗan Sharif, Alhaji Sabo Maccido, ya ce kalubalen ba na rashin ungozoma ba ne, sai dai na rashin ɗaukar aiki daga gwamnati. Da yake mayar da martani kan kalubalen ƙarancin ungozoma da ake fuskanta a yankunan karkara, daraktan tsare-tsare na hukumar kula da lafiya matakin farko, Dr. Bashir Sunusi, ya ce yawancin ungozoma ba sa son zama a karkara. A cewarsa, iyaye na da shakkun barin 'ya'yansu mata su bar gari domin neman ilimi, kuma wanda suka zo birni suka yi karatu galibi ba sa son komawa garuruwansu.
Ya bayyana dabarun gwamnatin jiha na gajere da kuma dogon zango ta hanyar gyara asibitoci da kuma kafa makarantun koyar da harkokin kiwon lafiya a kowace ƙaramar hukuma. A martaninsa game da dakatar da shirin BHCPF, Dr. Sunusi ya ce gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin ne domin fara sabon shiri da ake kira Wide Sector Approach.
Gyare-gyaren da za a yi na da amfani saboda minista ya yi amanna cewa waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa kowane asibiti da ke cikin wannan tsari kuɗi ne masu yawa idan aka haɗa su wuri guda. Saboda haka sabon tsarin da za a bijiro da shi ana fatan.
Ya ƙara da cewa an ɗage dakatarwan a ƙarshen watan Yunin shekarar nan ta 2024, kuma an ci gaba da aiwatar da aiki nan take.
Kamaluddin Muhammad kenan ɗauke da fassarar rahoton da wakilin Mukolawole Omoni ya haɗa mana. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Ƙarfe 12 da minti 12 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Mataimakiyar shugaban jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican za su yi muhawara a Philadelphia ranar Talata. Wannan zai zama muhawara ta ƙarshe kuma mai yiwuwa ta ƙarshe ta da za a haska a gidan talabijin tsakanin masu neman takarar shugabancin ƙasar Amurka kafin zaɓen shekarar 2024. Muhawarar ABC mai cike da ruɗani za ta kasance wata dama ce ga masu kaɗa ƙuri'a a Amurka su ga yadda 'yan takarar biyu za su fafata a tsakaninsu bayan shafe wata guda ba tare da yin muhawara ba tun lokacin da shugaba Joe Biden ya janye daga takarar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.